Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya. To a cikin shirin za ku ji gamayyar 'yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya sun sanar da ƙoƙarin kafa gwamnatin riko da kuma sake farfaɗo da ƙasar. A Najeriya, masana na ci gaba da bayyana dalilan da suka sanya darajar kuɗin ƙasar Naira ta yi farfaɗo wadda ba a taɓa gani ba cikin watanni 10.
Mafi yawanci lokaci irin wannan ƙarshen shekara, ɗan Najeriya mazauna ƙasashen waje sukan dawo gida, wanda yake yana sa su shigo da dala, wanda yake sa farashin dala zai yi ƙasa. Idan ka dibi ita kanta kuma babban banki na ƙasa fito da wata hanya wadda za ta sauƙaƙa ma mutane.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da kuma ake bikin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, masu fafutuka a jamhuriyar Nijar na cewa ana yi wa yaƙin kafar ungulu a ƙasar.
Akwai waɗanda suke hana ruwa gudu, ba mu san menene hujja, menene dalili ba. Akwai wurare da yawa a cikin wannan yanayi da muke ciki da ya kamata mu taimaki kanmu da kanmu, muna tsaka waɗansu suna warwarewa.
Za mu je ƙasar Ghana kai tsaye domin jin halin da ake ciki bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙarshen mako. To amma kafin waɗannan rahotanni sai mun fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Kwana guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, haɗakar 'yan tawayen Siriya da kuma jami'an gwamnatin su sun ce suna aiki tare domin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma gina sabuwar Siriya. Firaministan gwamnatin Assad, Muhammad Ghazi Al-Jalali, ya ce a shirye yake ya tattauna da shugaban ƙungiyar 'yan tawayen domin miƙa mulki cikin sauƙi.
For years, many people thought that toppling Assad regime
Wakiliyar BBC ta ce a tsawon shekaru masu yawa mutane da dama sun ɗauka hamɓarar da gwamnatin Assad zai haifar da gagarumin yaƙi a Damascus. An jibge dai mayaƙan ƙungiyar HTS domin samar da tsaro ga gine-ginen gwamnati. Birtaniya ta ce tana duba yiwuwar cire ƙungiyar daga cikin ƙungiyoyin da suka jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wani minista a gwamnatin ƙasar, Pat McFadden, ya jaddada cewa matakin ya ta'allaka ne da irin ayyukan da ƙungiyar ke yi, sai dai ya ce jagoran ƙungiyar ya faɗi gaskiya akan batun kare ƙananan ƙabilu da kuma martaba 'yancin ɗan adam.
Our main concern at the moment is what the future is, whether
Ya ce abin da ke gabanmu a yanzu shine yadda al'amura za su kasance nan gaba kan kare haƙƙin 'yan ƙasa da tsirarin ƙabilu da kuma yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar da ta kwashe sama da shekaru 15 ba zaman lafiya. Ƙungiyar ba da agaji ta White Helmet ta ce binciken da ta yi daga waɗanda suka tsira daga hukumar gidan yarin ƙasar Siriya ya nuna cewa akwai ɗimbin mutane da aka tsare a kurkukun ƙarƙashin ƙasa. 'Yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin Assad sun saki fursunoni da dama bayan sun ƙwace ikon ƙasar. A saƙon da suka wallafa a kafar sada zumunta, ƙungiyar ta ce ta aiki dakarun agaji na musamman gidan yari waɗanda za su taimaka wajen ceto sauran mutanen da ke tsare a cikin galabaita. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce sama da mutane 180 ne aka kashe a ƙarshen mako a babban birnin Haiti, Port-au-Prince.
These latest killings bring the death toll just this year in Haiti to
Ya ce kashe-kashen na baya-bayan nan ya sanya adadin mutanen da aka kashe a rikicin 'yan daba a Haiti sun kai sama da 5,000. Hakan na zuwa ne bayan rahotannin da ke cewa 'yan daban sun kashe gwamman tsoffi bayan zargin su da aikata maita a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Indiya zai kai ziyara ta farko Bangladesh tun bayan hamɓarar da gwamnatin tsohon Firaministan ƙasar Sheikh Hasina, wadda ta tsere zuwa Indiyar. Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya ta Bangladesh Muhammad Yunus, wanda ya fuskanci tuhume-tuhume ƙarƙashin gwamnatin Hasina, ya zargi Indiya da shirya maƙarƙashiyar hana zaman lafiya ƙarƙashin mulkinsa. Sakataren harkokin wajen Indiyar Vikram Misri ya ce Indiya ta damu matuƙa kan hare-haren da ake kaiwa wuraren bauta da wasu wuraren mabiya addinin Hindu tun bayan hamɓarar da gwamnatin Hasina. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ji a labaran duniya, gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen da suka hambarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya sun ce suna aiki tukuru domin kafa gwamnatin riko a daidai lokacin da alhakin tafiyar da mulkin ƙasar ya rataya a wuyansu. 'Yan tawayen dai sun ce suna fatan haɗa ƙarfi da ƙarfe da 'yan ƙasa domin sake gina sabuwar Siriya. Tun da fari Firaministan Siriya Muhammad Ghazi Aljalali ya ce a shirye yake su gana da shugaban 'yan tawaye Abu Muhammad Aljaulani domin kafa mulki. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da yake magana a Geneva, shugaban ɓangaren kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce dole ne waɗanda za a miƙa wa mulki su tabbatar sun hukunta waɗanda aka kama da take haƙƙin bil'adama. Mutane na ci gaba da murna a titunan babban birnin ƙasar Damascus. Muhammad Haijar ya ce yana jin daɗin 'yancin da suka daɗe suna fatan samu.
احنا اليوم فرحتنا ما بنعطيها لحدا، صرنا عم ننتظر هاليوم 50 سنة.
Ya ce, "A yau farin cikinmu namu ne ba na kowa ba.
نحن الشعب كلياته كان مكتوم على نفسه، ما عم يقدر يحكي بسبب هالطغيان.
Mun shafe shekara 50 muna jiran wannan rana.
ونحن اليوم بنقول كتر خيرهم، الله يجزيهم الخير كل من ساهم بهذا اليوم، يوم التحرير.
Babu wanda ke iya buɗe baki ya magana saboda wannan mulkin na zalunci. A yau muna godiya ga Allah kuma muna roƙonsa ya saka wa duk waɗanda suka ba da gudunmawa aka kai wannan rana, ranar 'yanci.
نحن كنا عايشين بسجن كبير، سجن كبير هو سوريا. صرنا 50 سنة لا بنقدر نحكي، لا بنقدر نعبر عن حالنا.
Muna ta rayuwa a wani ƙaton gidan kurkuku wanda shi ne Siriya.
بهذا اليوم، يوم التحرير. نحن كنا عايشين بسجن كبير، سجن كبير هو سوريا.
Shekara 50 kenan ba ma iya magana ko mu bayyana ra'ayinmu ko kuma mu bayyana damuwarmu.
صرنا 50 سنة لا بنقدر نحكي، لا بنقدر نعبر عن حالنا، لا بنقدر نعبر عن همومنا.
Duk wanda ya magana sai a kama shi a kulle.
كل واحد بينحكى بينحط بالسجون مثل.
Khaldun Dayan shi ma wani mazaunin Damascus ne, ya ce yana fatan makoma mai kyau ga ƙasar.
إن شاء الله بنشوف عهد جديد جيد من أحسن لأحسن، هذا الوضع جديد.
Ya ce, "Da yardar Allah za mu ga sabon zamani mai kyau, daga yanayi mai kyau zuwa wani yanayin mai kyau, a tattare da wannan sabon hali da muke ciki.
نتمنى الفصائل الموجودة داخل دمشق تضبط الأمور أشوت من كانت عن الأول ونمشي بوضع طبيعي.
Muna fatan ɓangarorin da ke cikin Damascus za su daidaita yanayin da ake ciki fiye da yadda yake a baya domin komai ya tafi yadda ya kamata ya kuma koma yadda yake tun a baya ko ma ya fi hakan, da yardar Allah, wannan shi muke fata.
إن شاء الله بنشوف عهد جديد جيد من أحسن لأحسن بهذا الوضع الجديد. نتمنى الفصائل الموجودة داخل دمشق تضبط الأمور أشوت من كانت عن الأول ونمشي بوضع طبيعي ونرجع مثل ما كنا وأحسن بإذن الله. بس هذا بنتأمله.
Dubban 'yan Siriya na ta kwararowa cikin ƙasar daga maƙwabtansu Lebanon da Jordan, inda mafiya yawansu suka tsere don samun mafaka.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To daga faduwar gwamnati a Siriya sai kuma na farfadowar naira a Najeriya, inda masana ke ci gaba da bayyana dalilan da suka sanya darajar kuɗin ƙasar ke ci gaba da samun tagomashi kan sauran kuɗaɗen ƙetare, musamman ma dai dalar Amurka. Naira wadda a farkon makon jiya aka sayar da ita akan naira 1,745 idan aka kwatanta da dalar Amurka, yanzu darajarta ta kai 1,590, inda ta samu tagomashi da naira ɗari wato 155 karon farko cikin sama da watanni 10. Buhari Muhammad Fage ya yi nazari kan wannan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Rashin tabbas na ci gaba da faruwa a zukatan masu ta'ammali da dalar Amurka da sauran kuɗaɗen ƙetare a Najeriya. Haka zalika abin yake daga ɓangaren 'yan kasuwar bayan fage da ke hada-hadar kuɗaɗen ƙetaren. Wannan na faruwa ne saboda tagomashin da Naira ta riƙa samu a cikin mako guda da kuma tangal-tangal da sauran kuɗaɗen ƙetare ke yi a kasuwannin bayan fagen. Masana irin su Dr. Kabir Alhaji Jabo, malami a sashen tattalin arziki na kwalejin Shehu Shagari da ke jihar Sokoto, na ganin hakan na da nasaba da yanayin da ake ciki na hutun ƙarshen shekara.
Ala kulli halin, yanzu idan ka dibi abubuwan da ke faruwa, mafi yawanci lokaci irin wannan ƙarshen shekara, ɗan Najeriya mazauna ƙasashen waje wanda ake ce ma Nigerian diaspora sukan dawo gida, wanda yake yana sa su shigo da dala, wanda yake sa Farashin dala zai yi ƙasa. Sannan kuma idan ka dibi ita kanta kuma babban banki na ƙasa, tsari da ya fito da shi na platform na haɗa masu buƙatar dala da kuma bankin kai tsaye wanda za su iya samun wannan canji. Ta fito da wata hanya da za ta sauƙaƙa ma mutane, ya zama ba ɗan tsakiya, ba wanda zai shiga tsakani. Su kaga dama ɗan tsakiya shi ma yakan ƙara tashi riba na abin da zai samu. Kuma kaga za a yi maganin hodin wanda su kansu bankuna suke yi, wanda suke ɓoye ta darajar ta ƙara ƙaruwa lokacin da za su ƙara samuwa, kaga wannan zai rage. Sannan kuma kaga akwai 'yan kasuwar ga ta yanar gizo wanda aka fi sani da 'yan kibrutu, su ma kaga dukan su mafi yawanci sukan canza yanzu kuɗin su zuwa naira.
Kana ganin wannan tsarin da ake kai zai iya ɗorewa ya zama ko da yaushe naira tana ci gaba da samun daraja?
Eh to, gaskiya wannan ɗaya ba zai iya sa naira ta abin ya ɗaure ba, domin su dai waɗanda suka shigo su ma za su koma. Amma kaga kamar tsarin da ita CBN ta kawo, idan za ta riƙe shi ta tabbatar da haka nan za ta ci gaba, to zai sa abin shiyo ƙasa.
Cikin mako guda sai da aka samu canjin farashi sama da 10 a kasuwar musayar kuɗi ta bayan fage, kamar yadda Alhaji Sani Dada, shugaban 'yan kasuwar canji ta jihar Kano, ya shaida mini.
To abin da ya faru kowa ya sani, farashin da banki take sai da dala ya kusa 1,700 ko wani abu da ya kama da haka. To sai suka fito da farashi mai sauƙi wanda yake daga Central Bank. Kaga ranar Monday an saida 1,660, ranar Talata aka saida 1,625. Haka abin yake tafiya har zuwa ranar Juma'a da aka tashi 1,535. A yanzu dai CBN bata ba 'yan Beirut canji dala ba. Ka san kamar yadda ka sani, CBN suna da hanyoyi da suke sai da dalar su. Wani sa'in ce ta matafiya ce, wani sa'in ce ta 'yan kasuwa ce, wani sa'in kuma a ce ta manyan kamfaninnika ne. Haka zalika wani sa'in kuma za a ce 'yan canji za a saida su saida wa kwastomomin su. Amma wannan tsarin da aka fito da shi ba na 'yan kasuwa ba ne, tsari ne dai na manyan kamfaninnika.
A cikin mako guda an samu canjin farashi ya kai sau 5. Baka ganin zai haifar da koma baya a kasuwar?
A'a, zai haifar da koma baya sosai kuwa. Dan ko kamfani ka saida wa dala a gwamnatance, ka saida dala 1,660 ranar Litinin. Ran Juma'a kuma ka zo ka saida 1,535. To in aka kawo kaya, wancan zai jira sai ya saida kayan shi da tsada. Na ƙarshe shi kuma zai arha ya saida, kaga ya karya na sama, kuma kowa gwamnati ce ta saida masa.
A ranar 29 ga watan Nuwamban da ya gabata ne, CBN ya fitar da sanarwar sabon sauyi da kuma ƙa'idojin da za a riƙa bi a kasuwar hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙetare a Najeriya, domin tabbatar da gudanar da ayyuka a buɗe ba tare da wata rufa-rufa ba, da kuma sanya idanu domin tabbatar da halaccin duka wata hada-hada da za ta gudana. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
'Yan sandan sun ce a yanzu haka sun mai da hankali ne wajen neman sauran mambobin ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka da suka sayawa gungun 'yan Najeriya da asusun bankin. A ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan sandan suka kama Lezo John da Jibril Muhammad da kuma Ebola Ekenna a birnin Delhi bayan da wata mata ta shigar da ƙara a gaban hukuma, inda ta yi zargin cewa sun damfare ta kuɗi fiye da dala 3,000. 'Yan sandan sun ce sun samu nasarar kama mutanen ne bayan da suka riƙa bibiyar hada-hadar kuɗin da suka riƙa yi a banki da kuma bayanan sirrin da suka tattara. Sun kuma ce sun gano cewa mutanen sun ci gaba da zama a cikin ƙasar duk da cewa bizar su ta ƙare. Haka kuma sun gano ɗaruruwan hotunan mutane a wayan waɗanda ake zargi. An dai amanar cewa sun yi amfani da hotunan ne wajen buɗe shafi a shafukan sada zumunta domin damfarar mutane.
Ta gaida Raliya Zubairu. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je Burkina Faso, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana, inda har yanzu ake dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan. Duk da cewa ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi. Kuma kai tsaye muna tare da abokin aikinmu Usman Minjibir wanda yake birnin Accra. Usman, barka da aiki.
Yawa Badariya, barkanmu dai.
Yawa, barka ka dai. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na Ghana?
So ƙarin bayanin dai shine hukumar zaɓe yanzu take sanar da cewar za a fitar da cikakken sakamako ne da misalin ƙarfe 4:30 na nan agogon Ghana. Wato daidai da ƙarfe 5:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Kawo yanzu hukumar ta karɓi wato jihohi, sakamakon jihohi 12 daga 16. Kuma a hakan abin da ke nunawa shine shi dai shugaba, wato tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, shi yake jan gaba da kaso fiye da 60, inda shi kuma mataimakin shugaba na NPP Mahamudu Bawumia Yake da kaso fiye da 30. Sannan ko da kujerun majalisar dokoki ma, ita jam'iyyar adawa ta NDC ce take da 70 da wani abu, inda ita kuma jam'iyyar ta NPP take da 26, sai kuma jam'iyyar wato Nana Kwame Bediako take da ɗaya. A ƙarin bayani da zai fito bayan ko an kammala kawo sakamakon na jihohin 16, inda yanzu ake jiran huɗu kenan, Badariya.
Shin Usman, ko me masu sanya ido kan harkokin zaɓe na ciki da wajen ƙasar ta Ghana suke cewa game da wannan zaɓe da aka gudanar?
To hakika kusan ƙungiyoyi da wasu duka masu sa ido sun yaba wa zaɓen na Ghana, kama da gangamin yaƙin neman zaɓe da raba kayan zaɓen da ma zaɓen kansa da ƙidaya ƙuri'a, har zuwa babban abin da wato ya fi muhimmanci, wato amincewa da shan kayi da shi mataimakin shugaban ƙasar Ghana, Dr. Mahamudu Bawumia ya yi.
Na'am.
Ga ma abin da wannan take faɗi.
The African Union Election Observation Mission further commends Dr. Bawumia for going further to congratulate President-elect John Dramani Mahama for his election.
Usman na
Wannan wakiliyar tarayyar Afirka ce take yabawa Dr. Mahamudu Bawumia ɗin bisa ta maza da ya kira Mahama ya taya shi murna, sannan kuma ya miƙa wuya cewar ya sha kayi. Ta ce lalle ya cancanci yabo, sannan hakan ya nuna Ghana wata fitila ce ga ƙasashen Afirka ta fuskar dimokuraɗiyya, Badariya.
To me kuma ake ciki dangane da batun tsaro, kasancewar jiya an samu matasan da suka fasa wani rumbun abinci a nan ƙasar ta Ghana?
Eh, gaskiya har zuwa yau rahotanni na cewa an samu wani gungun matasa haka waɗanda ake zargi da jam'iyyar hamayya wadda ta ci zaɓe da ke yawo ofisoshin gwamnati na wasu sassan jihar Greater Accra, wato nan cikin Accra, suna ɗibar ganima. Dama an ce bisa al'ada in aka samu sauyin gwamnati irin wannan, akan samu matasa za su riƙa cewa da mutane, "Ku tashi ku ba mu wuri, ai gwamnatin mu ta samu." So abin da ake ciki kenan, amma dai jami'an tsaro sun ce suna bibiyar al'amarin kuma za su ga cewar abin bai fantsama ba.
To muna godiya sosai Usman Minjibir, sai na ce a je a huta. To har yanzu muna ƙasar ta Ghana inda ake dakon sakamakon zaɓen, ko da yake dai jam'iyyar NPP wato mai mulki, inda ɗan takarar wato mataimakin shugaban ƙasa ya mata takara, ta amince da shan kayi a zaɓen, amma masana na cewa wata jam'iyya mai mulki bata taɓa faɗuwa ba warwas irin haka tun bayan komawar ƙasar kan tsarin dimokuraɗiyya a shekarar 1992. To ko waɗanne dalilai ne suka janyo jam'iyyar yin wannan gagarumin koma baya? Ga abin da Dr. Aminu Dramani, mai sharhi kan siyasa a ƙasar ta Ghana, ke cewa a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza.
Kamar da kowa ya sani, NPP shi ke kan kujera, shi ke mulki. Sai sa a ce an yi zaɓe har ya faɗi faɗuwa mai nauyi, kasancewa akwai dalili kasa. Na farko, duka jama'an Ghana ba wanda zai kiya cewa wuri bai ƙarfi ba.
Ba wanda zai ce rayuwa ba ta yi wahala ba.
A haka ne, sai sa abin da ake so ne in aka nada ka, ka ji tausan jama'a. In ka zo ka aski ana sadda buhun shinkafa guda miliyan 5, in ba ka iya bari ya zo kasa, kaka bari ya hau don jama'a su samu sauƙi. Mulkin wannan NPP da aka kaye shi, lokacin sa mutane na kuka safe, rana, dare, waɗansu ma har abin da za su ci ma sun rasa. Kuma ka duba irin zamba da suke ma mutane, su kwashi kuɗin kasa suna abin da suka ga dama, mutane na gani na kallo a cikin rana. To jama'a ba iko a ce kamar an tashi an doki bindiga an doki wuka, sai sa aka hakura har wanga lokaci ya kai da kuri'a aka kasa ka, kuma ka zo ba za ka ma mutane adalci ba, to wannan kuri'a kuma za a dibe ka. In jama'a za su tuna lokacin da aka nada shi Akufo-Addo kan kujera na Ghana, Sarkin Asanti lokacin da ya kai mai ziyara ya gaya masa, kaga yanda aka bi da yunwa da wahala aka kori Mahama, in kai ma ba kai adalci ba, ba ka kyautata ma mutane ba, haka kai ma za a yi kuri'a kore ka. Kuma gashi nan yau ya faru. Sai sa the major thing abin da ya sa jama'a suka yi abin da suka yi shine wahalar rayuwa.
To kamar akwai wasu darussa da ya kamata a ce shugabanni sun koya daga yadda zaɓen na ƙasar Ghana ya kasance?
Da kyau kuwa. Farko, ai kaga yanda aka yi musu, ai mu muka ba su, suka ce su zo. Da suka zo, irin munanan da suka yi ma mutane, shi yasa aka tashi saye. Kai da kanka duba lokacin in ka lura kaga kaman jama'a sun tashi sun saya sayin daka, ba yanda za a yi shi su kira results yanda yake.
Inda sun kuskura sun ce za su juya shi, da an ga irin jama'a za su fito kan titi. Mun gode Allah da bai sa bai kai muna wurin nan ba. Sabida haka kaga kaman ya kamata shugaban ni abin yan politicians duka su gane kaman mutane na jefa muku ne don ku zo ku sa rayuwa ya yi musu kyau. Sai sa in kuka zo ba ku bari rayuwansu ya yi kyau, in ba kai haka ba, first lesson ne kai ma no an cire maka. Yanzu mutan Ghana sun waye, ba da ba ne ka ce ka kawo buhun shinkafa ka zo ka rude su da shi. In ka samu mulkin na biyu, kaka manta kaman wani lokaci ya zo ka koma wurinsu zuwa neman wannan iko kuma. Sai sa in ka samu mulkin ba ka duba wurinsu ba, wannan lokaci ya zo, shekara 4 ba wuya ya zo, kuma sun gwada maka kaman su ke da iko ba kai ke da iko ba. Ka samu iko, ka samu arzikin kasan, kaka ci da hannu biyu, ka yi aiki da shi, jama'a su gani, ka daidaita ma mutane, ka yi adalci ma mutane. Ka gani ko me kake yi, kaka ta ma ba ganin ka. Ana gani, ana lura, kuma ana record, ana ajiyewa.
Dr. Aminu Dramani kenan, malami a sashen nazarin tarihi da kimiyyar siyasa na Jami'ar Kwame Nkrumah da ke birnin Kumasi na Ghana. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, yau ce ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 9 ga watan Disamba a kowace shekara da nufin faɗakar da mutane illar cin hanci da rashawa da kuma ƙalubalen da ke tattare da hakan. A Jamhuriyar Nijar, hukumar Kwaldef dai da hukumomin mulkin sojin ƙasar suka kafa ita ce ke da nauyin yaƙi da cin hanci da rashawa, wacce a yanzu haka ke ci gaba da karɓo kuɗaɗe da ma kadarorin gwamnati da aka karkatar da akalarsu. To sai dai kuma wasu 'yan ƙasar na ganin har yanzu da sauran rina a kaba game da aikin wannan hukuma. Kan rahoton Cima'ila Isufu.
Daga cikin dalilan da suka kai sojojin mulkin kifar da gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum sun hada da matsalar almundahana, cin hanci da rashawa da kuma babakere da dukiyar jama'a. Kamar yadda shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana a ranar 28 ga watan Yulin 2023. Hakan ya sa watan Satumba, watanni 2 kenan bayan juyin mulkin, Janar Abdulrahman Tchiani ya kafa hukumar Kwaldef wacce ya rataya wa alhakin yaƙi da cin hanci da rashawa da kwato biliyoyin kuɗaɗen da wasu 'yan ƙasar suka yi rubda ciki kansu. Sai dai duk ma da yake hukumar ta dakatar da sanarwar da take can farko, kawo yanzu ana iya cewa ɗaruruwan biliyoyi ne na sefa hukumar ta kwato daga hannun mutane. Sai dai kuma masu fafutuka irin su Muhammadu Gamace na cewa ba su gamsu da salon aikin hukumar ba, inda ya koka yana cewa.
Bai kamata ba a ce Kwaldef suna amso kuɗaɗe ga mutane ba tare da an bayyana ma 'yan ƙasa wa da wane ne suka ci kuɗin ƙasa, nawa suka ci, nawa suka ramko, nawa ya yi saura, a haɗa mana sunayensu a bayyane saboda gobe in an buɗe siyasa mu san wane ne ɓarawon ƙasa, wane ne ɗan cin hanci da rashawa.
Sai dai a yayin da hukumar ta Kwaldef ke gudanar da aikin, akwai matsaloli da dama da ke hana ruwa gudu a wannan ɓangare. Duba da yadda hukumar ta kau da kai daga wasu manya-manyan ba da kaloli da 'yan ƙasar suka sa ran hukumar za ta faro da su, lamarin da Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar Amsu Wasan ke cewa ba daga sama ba ne.
Mun sani da cewa da shi ya ba da doka da oda a yi aiki. Ba a mugun sarki sai mugun fadawa. Akwai waɗanda suke hana ruwa gudu, ba mu san menene hujja menene dalili ba. Akwai wurare da yawa a cikin wannan yanayi da muke ciki da ya kamata mu taimaki kanmu da kanmu, mu kama junanmu, gina ƙasarmu. Muna tsaka, waɗansu suna warwarewa.
Sai dai duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi a ɓangaren yaƙin da cin hanci da rashawa, a nata ɓangare ƙungiyar Transparency International reshen Nijar na ganin yanzu ma take, kamar yadda Mamman Wada shugaban ƙungiyar yake cewa.
A yanzu kuna ganin ana gina gidaje ko'ina a cikin garin Yamai, a cikin manyan birane na Nijar, sabon gidaje suna ta hitowa. Alhali mutane abin da suke samu kan albashi, kan wani abu dai wanda ya shafi aiki nasu na gwamnati, bai ba su hanyar su samu irin wannan gidaje ko a sai gidaje da dare. Kuma sai mu ce ana ba da kasuwa yanda ake so, muka haɗo tamu doka wadda ke sa mu mu ba da kasuwa yanda muke so, mu ba kuma wanda muke so.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin ƙasar da ke kula da wannan batu, sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi ci tara. Wani lamari da ke ɗaukar hankali a 'yan kwanakin nan shine yadda ake samun yawaitar ba da kaloli a ma'aikatun gwamnati daban-daban da kwangilolin dubban miliyoyin da ake badawa ba kan ka'ida ba. Hakan yasa masu adawa da gwamnatin mulkin sojan wallafa takardun ba da kaloli da kwangilolin a shafukan sada zumunta, lamarin da ya fusata hukumomin ƙasar har ta kai su ga ɗaukar matakin ƙwace wayoyin wasu jami'an ma'aikatan ofishin ministan cikin gida da na ma'aikatar kuɗi don bincike da ake zargi ko ta hanyar su ne asiri ke tonuwa.
A gaida Tchima Illa Issoufou. Daga Jamhuriyar Nijar sai kuma makwabciyarta, wato Burkina Faso, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta naɗa sabon firaminista a ƙarshen mako. Tsohon ministan yaɗa labarai kuma mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Rimtalba Jean Emmanuel shine sabon firaministan, wanda yana ɗaya daga cikin majalisar ministocin ƙasar da gwamnatin sojin ta rusa. Sanarwar da aka yada ta gidan talabijin ɗin da yana zuwa ne ƙarƙashin dokar shugaban ƙasa, kuma tana zuwa ne kwana guda bayan Kaftin Ibrahim Traore ya rusa gwamnati. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mr. Ouedraogo, wanda ƙwararren ɗan jarida ne kuma makusancin Traore, a baya ya riƙe muƙamin edita da kuma shugaban gidan talabijin na ƙasar RTB. Yana ɗaya daga cikin sanannun masu kare gwamnatin mulkin sojin yanzu a lokacin da yake ministan sadarwa. Sabon firaministan ya naɗa majalisar ministoci mai ɗauke da mutane 24 a ranar Lahadi, ciki har da wasu da dama daga ministocin da aka sallama a makon da ya gabata, wasu kuma an sauya musu mukamai. Shugaban gwamnatin sojin ya kori Firaminista Apollinaire Joachim Kyélem de Tambela, ya kuma rushe gwamnatin a wata doka da ya sanya wa hannu a ranar Juma'a. An naɗa Tambela a matsayin Firaminista a watan Satumban 2022 bayan Ibrahim Traore ya ƙwace iko a juyin mulkin da ya yi, sai dai ba a bayyana dalilan sallamarsa ba. Kaftin Traore ya hambarar da gwamnatin Laftanar Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba watanni 8 bayan Damiba ya shirya juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin shugaban ƙasar da aka zaɓa a dimokuraɗiyya Roch Marc Kabore.
Ta gaida Aisha Aliyu Ja'far. Ta hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce wahalar kaiwa ga yankunan da wata cuta ta ɓulla a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa har yanzu aka gagara gano irin cutar, yayin da aka dukufa wajen jarraba magungunan wasu cutukan da ake ganin tana da alamun su. Zuwa yanzu ta hallaka sama da mutum 30. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haifar da cikas tare da ƙara matsalar samun shiga yankin da aka samu barkewar cutar. Tafiyar da ke buƙatar sa'a 48 a mota daga babban birnin ƙasar Kinshasa. A watan Oktoba ne farko aka samu rahoton ɓullar cutar a yankin Panzi na ƙasar ta Congo. Cutar da ta hallaka sama da mutum 30, yawanci yara 'yan ƙasa da shekara 5, in ji hukumomin lafiya na ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta alakanta rashin wadatattun kayan gwaji da ingancin tsarin kula da lafiya da ƙarancin kaya da kuma na ma'aikatan lafiya a matsayin ƙarin dalilan da suka sa aka kasa gano cutar. Ana binciken cutar zazzaɓin cizon sauro malaria, wadda ta zama ruwan dare a yankin, a matsayin wadda ake ganin ta haddasa ko kuma ta taimaka wajen ɓullar wannan cuta, tare da pneumonia ko sanyin haƙarƙari da corona da kyanda da kuma mura mai tsanani. Kuma ana ganin zai iya kasancewa cutuka da dama ne suka janyo ta, in ji hukumar lafiya ta duniya WHO. Ayar ma'aikatan lafiya na ƙasar da kuma na duniya na gudanar da bincike kan jama'a, suna yi wa wasu da suka kamu magani, sannan kuma suna samar da kayayyakin gwajin gaggawa na cutar zazzaɓin cizon sauro da corona domin gaggauta gano cutar. Ana alakanta waɗanda cutar ta yi tsanani a jikinsu ga tamowa, inda ake ganin suna ɗauke da alamu da suka haɗa da zazzaɓi da tari da gajiya da mura mai sa yoyon hanci. Haka kuma waɗanda suke rasuwa a sanadiyar cutar ana ganin suna fama ne da matsalar numfashi da ƙarancin jini da kuma tsananin rashin abinci mai gina jiki. Yayin da hukumar lafiya ta duniya ke cewa hadarin baza cutar kaɗan ne, to amma kusancin yankin da ta ɓarke da ƙasar Angola na sa damuwa da fargaba akan yiwuwar yaɗa cutar zuwa ƙasar makwabciya.
A gaida Muhammad Annur Muhammad.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, domin jin ƙarin.
Bayani kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai akan haka. Sannan kuma akwai sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Ghana kai tsaye. A shafinmu na kai tsaye ma muna nan muna wallafa muku sabbin labarai. Babba a ciki na cewa 'yan arewa su jira zuwa shekarar 2031 domin mulkin Najeriya, in ji Akume. To kuma iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Abdu Halilu ya haɗa shi, Fatau Muhammad ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu wuni lafiya.